A irin wannan lokacin, ashe ba Allah baya son mu ba ne, ba Allah baya ƙaunar mu ba ne, ba Allah ya yi fushi da yankin mu ba ne. A'a, ita jarabawa tana sauka akan kowa. Wannan tsari ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara, ya kuma tabbatar da duniya za ta gudana a kai. Kullum ba ka gane ni'iman da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka sai ran da ya zare ni'iman, a lokacin kake gane. A yanzu ne za ka fahimci ashe shekaru da dama da suka gabata muna zaunen lafiya. Wasu mu ma sukan bar gidajensu babu ƙofa, wasu mu ma shedari suke sawa a jikin kofan gidansu, su jawo su tura ko su kwanta abinsu, kuma babu abin da zai bace a wannan cikin gidan har zuwa wayewan gari. Haka wannan gidan zai shekara da shekaru. Wannan ashe ni'ima ce babba cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma al'umma a wancan lokacin. Shin sun gode ma Allah wurin yi masa biyayya ko kuwa? A yau mun wayi gari mun samo ƙofofi iri daban-daban da makullai iri daban-daban, amma dukkaninsu ba sa aikin da wancan shedarin yake yi a wancan shekara. Duk irin ƙofan da ka sa, in an tashi buɗe shi, za a buɗe shi cikin sauƙi fiye ma da a ce da ka ba da makullinsa. Ashe sai ka gane dama ba wai ƙofan ne ke tsarewa ba, kamar yadda a shekarun baya ba wannan asabari da aka saki da shedari da aka sa shine ya tsara wannan gidan ba. Wane ne mai tsarewa? Allah Subhanahu wa ta'ala. Da haka in kana neman tsari a duk inda ka samu kanka, a cikin unguwanku, a kan hanyanka na tafiya, a ofis ɗinka, a kasuwanka, a duk inda ka samu kanka, in kana neman tsari to ka nema a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ya kamata ka fahimta cikin jaraba wannan da muka samu.